أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin me yau Alhamis, Laraba, 26 ga watan Ramadan shekara ta 1443, da kuma shine yazo daidai da 27 ga watan 4 miladiya ta 2022. A cikin tafsirin mu na Alqur'ani mai girma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma da ikon Allah za mu tashi aya ta 32 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allah madaukin sarki ya ce qalu subhanaka, mala'iku suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. La ilma lana, ba mu da ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu ya Allah. Innaka antal alimul Hakim. Allah kai lalle kai ne mai cikakken ilimi kuma mai cikakken hikima. Allah madaukin sarki da ya magana akan karantar da Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da Allah ya ce allama Adam al-asma'a kullaha. Allah madaukin sarki da ya karantar da Annabi Adam sunaye gaba ɗaya, thumma aradahum ala al-mala'ika. Allah madaukin sarki sai ya bijirar da abubuwan da ya ga Annabi Adam sunayen ga mala'iku. Faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce mala'iku ku gaya mun sunayen wa'annan abubuwan, ga rana, ga gida, ga mota, ga waye, ga waye, ku gaya mun sunayen su mana in kuntum sadiqin. Inda gaske kuke cewa zan sa mabarnaci ne a ban kasa mai zub da jina ne, ku gaya mun sunayen su, ga sanan dai abubuwan na wucewa a gaban ku. Allah ya riga ya karanta Annabi Adam sunayen gaba ɗaya. Da haka Annabi Adam sai ya faɗi sunayen abubuwan, mala'iku suna ji. To da Allah madaukin sarki anan ya tabbatar mala'iku cewa yakan keɓanci wani bawansa ko da a halitta bai kai tasu girma ba, Allah yakan ba shi wani ilimi ko yakan keɓance shi da wata baiwa ta musamman wadda bai ba wa wasu wadda suke masu girman jiki ba. To bayan nan da Allah ya tabbatar da cikakken hikimarsa akan halittar Annabi Adam, mala'iku sai suka miƙa wuya ga Allah suka ce subhanaka, ya Allah tsarki ya tabbata gare ka, lalle mun yadda ba mu san wayannan sunayen abubuwan da yanzu ake gittar da su ta gaban mu ba. Allah ba mu san sunayen su ba. Ga nan wannan abin ya wuce ba mu san sunan shi ba, wannan ma ya wuce ba mu san sunan shi ba, ga mutane suna ta wuce ba mu san sunayen su ba, shi kuma Adam gaba ɗaya ya sani. To dama la ilma lana, ba mu da wani ilimi illa ma allamtana, sai abin da Allah kai ka sanar da mu. Dan duk wani ilimi da muka samu ya Allah daga wajenka ne. To ilimin wannan ya Allah baka bamu ba. Daka innaka antal alim, lalle kuma ya Allah mun yadda kai ne mai cikakken sani, alhakim mai cikakken hikima ga duk abin da kai kai to yana dacewa. Da ka ba wa annabi Adam ilimin wa'annan sunayen abubuwa mu baka bamu ba. Allah mun san hikimarka ta dace da haka din, abin da kai daidai ne ya Allah da baka bamu ba ka ba annabi Adam. Imam Sa'idi, Sheikh Nasir Sa'di a cikin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan a shafi na 41 yake cewa anan da Allah madaukin sarki yake cewa mala'iku sun ce Allah kai ne al-alim, kai ne mai cikakken ilimi. Yake cewa ilimin Allah madaukin sarki ya kewaye dukkan komai, dukkan wani abu da ka sai to ilimin Allah madaukin sarki ya kewaye shi.
Babu wani abin da yake fita a ilimin Allah. Duk ƙanƙantan abu bai fita a ilimin Allah. Duk girman abu, Nasiru Sidi ya ce baya fita a ilimin Allah. Ya ce wannan abin ko a sama yake, ko a ƙasa yake, ko a ina yake, ko a teku, ko a iska, ko a ƙura, baya fita a ilimin Allah. Shi yasa idan Ubangiji ya tashi magana, sai ka ji yakan kafa misali da azzurra, shine ƙwayar zarra. Ƙwayar zarra shine idan rana ta fito daga gabas, idan kana da taga da take kallon gabas, kamar ƙarfe 8 9 lokacin da rana ke kan fitowa, ƙura tana tasowa. Ta hujin taga ko ta hujin ƙofa zaka na ganin wasu ƙwayoyin ƙura suna shigowa ɗakin ai inda rana ta hasko. Wannan ƙwaya ɗaya a cikin wayannan wanda kake gani suna keto wannan ɗan hujin su shigo, shi ake cewa zarra. Allah maɗaukin sarki duk adadin da ke shigowa ɗakin ka Ubangiji ya san da su gaba ɗaya. Ilimin Allah gaba ɗaya ya kewaye su. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ce al-alim, siga mubalaga ala wazni fa'il. Allah mai cikakken ilimi ne, babu wani abin da za a ce ilimin Allah bai kai zuwa gare shi, babu shi. A Sheikh Nasiru Said ya ce kuma sannan Allah maɗaukin sarki ya ce al-hakimu ne, saboda Allah maɗaukin sarki shi yake da cikakkiyar hikima wadda babu wani makhluki, babu wani abin da Allah ya halitta wadda hikimar Allah ba ta aiki akan shi, babu shi. Babu shi. Duk wani abin da kake gani Ubangiji ya halicce shi, to a cikin hikimar Allah akwai aikin, a cikin hikimomin Allah akwai wanda suka yi tasiri akan wannan halittar. Kake ganin Ubangiji ya halicce ka kai zaka sa abinci a bakinka, kai bayan gari ta dubararka. An gane? Wasu dabbobin kuma sai Ubangiji ya sa ta baki za su ci abinci, kuma ta baki za su yi bayan garin. Yanzu kamar ƙudan zuma, ta baki yake ci, ta baki yake aman zuma. Kuma abincin da kake, abin da kake sha na wannan zumar, kashin wani ƙwaro ne, amma kai idan kana sha har lumshe ido kake yi. Idan da yana fitowa ta dubura, yana fitowa ta dubura, to me ba za ka nutsu wajen sha ba. Amma Allah sai sa yake fitowa ta baki, inda yake da tsafta wajen shiga, to yake da tsafta wajen ƙara fitowa kuma. Eh, idan Ubangiji yana so ya diamond, tsutsar da ke yin diamond tana cikin ruwa, ita gaba ɗayan ta baki ne, dukkan ta baki ne, haka take dukkan ta. Idan tana jin yunwa sai ta rufe tsutsa ko ta rufe dutse. Idan ta tatse abin amfani da ke jikin shi, wannan abin da ya zama remedy, ya zama raguwa, ya zama rara, yanzu ya riga ya zama bayan gari, babu abin da ta ƙara tatsa a jiki. Ita kuma tana da wasu chemicals da take zubawa a jikin wannan dutsen ko wannan dungur ko tsutsar da ta haɗiye ɗin. To wannan kuma sai ya mai da wannan abin ya koma diamond. Idan ta amayar ya zama diamond, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya ya zama ka rabu da talauci har abada. Kashin wata tsutsa ne, amma ta baki yake fitowa. Hikimar Allah ita kuma haka Allah ya tsara ta. Da haka duk wani abu da ka gani, shi yasa Nasiru Sidi yake cewa babu wani abu cikin halittun Allah face zaka samu hikimar Allah ta yi aiki akan halittarsa, dole ne. Sannan Allah madaukin sarki bai taɓa halittar wani abu ko da ƙwaya ɗaya ba wanda za a ce a cikin halittar wannan abun babu hikima. Allah madaukin sarki bai yi wannan halittar ba. Shi yasa lokacin da muke magana akan sauro ba'udatan, muka faɗi cewa Allah bai halicci sauro kawai dan ya zo ya dinga zuba ma cizo ba ne. Manufar Allah shine ya halicci sauro saboda wata hikima tashi wadda mun faɗe ta a wancan lokacin. Cizon ka da yake yi dan ya samu macen, tana cizon ka ne dan ta samu sinadarin da za ta samu kwan mani, kwan haihuwa ne, ta dinga haɓaka tana bautawa Allah. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Wannan ihun da kake ji sauro na din tasbihi yake yi. Gadan garajen gwala gwada idan kaga ya tsaya yana haka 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 haka, tasbihi yake. Misali Usaini ya ce subhanallah walhamdulillah yake. Eh, kai ne kawai baka ji, amma duk wani dabba da kake ganin tana kuka ko tana abu tasbihi take yi. To Ubangiji ya aje ta za ta yi bauta, kuma Allah yana so ta dinga rayuwa dan ta yi bauta. Da haka sai ta ci abinci za ta rayu, za ta haɓaka, za ta hayayyafa. Akwai cikin haka ma akwai hikima. Sannan mala'iku sun tabbatar da a nan da cewa Allah maɗaukin sarki mai cikakken sani ne. Da haka abin da ya ɗauka na ilimi ya ba wa annabi Adam bai ba su ba. Allah maɗaukin sarki ya nuna musu cewa iliminsa yana tasiri a inda yake so. Yanzu Allah ganin damansa ne ya ki ba su wannan ilimin ya ba wa annabi Adam. Sannan su mala'iku sun yi itirafi, sun yadda da cewa Allah maɗaukin sarki da bai ba su ba ya ba wa annabi Adam, su sun san a nan ya fi dacewa Allah ya ajiye irin wannan ilimin.
Shi yasa suka ce innaka antal alim, Allah kai mai cikakken ilimi da ka ba Annabi Adam wannan ilimin, alhakim mai hikima da ka aji a Annabi Adam baka ba mu ba. Cikin bawa Annabi Adam ma akwai hikima. Eh, inda ba hikima Allah ba zai ba Annabi Adam ba. Allah ya sa muna gane ba. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, Tafsir Qur'an al-Azim, juzi na fari shafi na 112, yake cewa kalmar subhanaka da mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana, qalu subhanaka, suka ce tsarki ya tabbata gare ka. Ya nakalto magana daga Abdullahi dan Abbas cewa ma'anar subhanaka shine tsarkake Allah daga dukkan wani abu mara kyau. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa da kalmar subhanaka da la ilaha illallah, ya ce subhanaka tafi faɗin ma'ana sama da la ilaha illallah. Dan idan ka ce la ilaha, ina shaidawa babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta, sai ka ce illallah, sai Allah. A magana ka ta baya kenan kana nunawa akwai wasu abubuwan da ake bauta amma kai baka yarda da cewa ana bauta musu ba, baka yarda da cewa bauta musu ba, dan ba su tace ba su cancanta ba ko. To amma subhanaka, tsarki ya tabbata Allah, baka kawo wani abu ma da suna abin bauta ba ma, kai baka ma yadda ma akwai abu ma a matsayin abin bauta ba ma, da haka ta fi faɗin ma'ana. To amma akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyina, manzo Allah ya ce abu mafi kulwa da na faɗa ni da annabawa da suka zo gabani na shi la ilaha illallah. Wannan riwaya da kadai yasa ta la ilaha illallah ta fi subhanallahi fifiko da daraja a wajen Allah, amma kalmar subhanallahi ta fi faɗi akan la ilaha illallah. Shi sa kake ganin kowane tasbihi za ga sai an saka subhanallah a cikin sa. Abinda mala'iku ma suka ce kenan, qalu subhanaka wa nahnu nusabbihu bihamdika. Aya mutu shekaran jiya ba su ce wa nahnu naqulu la ilaha illallah, suka ce a nusabbihu bihamdika. Saboda su ba sa ma tana ba sa ma ganin akwai wani abin bauta da ma har ma ake bauta masa ma, balla tana ce ma bai dace ba ma. Da haka idan ka ce subhanallah, dan Abbas ya ce kana da kenan kana tsarkake Allah daga dukkan wani abin da ake dukkan wani abu na mugunya, dukkan wani abu mara kyau, duk wani abu na naƙasa, duk wani abu na rashin dacewa, ka kore shi ga Allah. Umar ibn Khattab radiyallahu an wata rana ce Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum duka yake suna zaune da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Sai Umar dan Khattab yake ce masa la ilaha illallah qad arafnaha. Sayyidina Umar ya ce la ilaha illallah, shaidawa babu an bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, mun san dai ma'anarta, mun san ana kore dukan wani abun bauta ne ana tabbatar da bauta ga Allah, mun san ma'anarta. Fama subhanallah, sai na Umar sai ce to meye ma'anar kuma subhanallah ita kuma tsarki ya tabbata ga Allah, me ma'anarta? Qala aliyun, Ali bin Abi Talib sai ya ce wa Sayyidina Umar kalimatun ahabbaha Allah, ya ce subhanallahi wata kalma ce wadda Allah madaukin sarki ahabbaha Allahu li nafsihi, Allah ya so ta ya kaunace ta makansa. Kalmar subhanallah Allah ya so ta ya kaunace ta makansa, shi sa ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da bawansa tafiyar dare. Da kalma ce wadda Ubangiji yana son ta ƙwarai da gaske, na kaunarta, sannan Allah ya yarda da ita kuma ya amincewa bayansa su dinga faɗinta. Shi yasa kake gani kololuwar zikiri ma, zikiri mafi tsada subhanallahi ne. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Farkon shi subhanallahi wa bihamdihi ne. Ka gani ba la ilaha illallah wa bihamdihi ba ne, subhanallahi wa bihamdihi ne. Sannan An-Nadr ibn al-Arabi, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa wani mutum ya tambayi Maimun ibn Mihran cewa me ma'anar subhanallahi ne? Sai ce sunan Allah ne mai girma wadda idan ka faɗe ta kana kore dukkan wani abu da bai dace a jingina wa Allah ba, to kana kore shi ga Allah. Da haka ba sai ka tsaya kana cewa bai dace a ce Allah zai mutu ba, bai dace a ce Allah baya magana ba, bai dace a ce Allah kurma ba ne, bai dace a ce Allah makaho ba ne, bai dace a ce Allah kaza ba ne. Idan ka ce subhanallah, duk wani abin da bai dace ka jingina shi ga Allah ba, faɗin subhanallah kadai ya wanke duk wannan abubuwan. Shi yasa manzo Allah ya suna zaune tare da sahabbai, ya ce yanzu shin ɗayan ku ba zai iya samun lada 1000 yana zaune ba? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, da ya ɗaya mu zai samu lada 1000? Manzo Allah ya ce kawai ya ce subhanallahi mi'ata marra, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah so 100, Allah sai ba shi lada 1000. So da duk ƙwaya ɗayan ka faɗa Allah yana baka lada guda 10 ne. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ba zai iya yin kyauta da raƙumi ko doki guda 100 ba a take yanzu yanzu? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, da ya ɗan mu zai yi wannan? Manzo Allah ya ce subhanallahi guda 100 daidai yake da yayi sadaka da raƙumai guda 100 a take. Kaga kenan kalma ce wadda kana faɗanta duk wannan ƙasa da duk wani aibi ka kore shi ga Allah. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Ahkamul Qur'an juzi na farko shafi 279 ya ce wajibi ne Ga dukkan mutumin da aka tambaye shi wani abu a addini, kai ko ma ba a addini ba, in bai sani ba ya ce bai sani ba. Wannan idan ka ɗauki wannan rayuwar, kana koyi da sunnar mala'iku ne da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabatan kirki. A nan mala'iku cewa suka yi qalu subhanaka la ilma lana, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. A nan mala'iku sun yadda akan sanin sunayen wayannan abubuwan da aka bijiro da su ga Annabi Adam ba su da ilimi, ba su sani ba. Da haka yi suka ce la ilma lana, ba mu sani ba. Ka gane? Da haka idan kana so ya zama ka zama bawa na ƙwarai, abin da baka sani ba ka ce baka sani ba shine cikar kamala. Idan ka ce ka sani, ka yi matsala biyu. Idan a addini ka wa Allah ƙarya, dan ka bakin Allah ka ci albasa. Mutuncin da kake so ka riƙe lokacin da ya bayyana cewa abin da ka faɗa ba daidai ba ne, lokacin ya mutuncin ka zai fi zubewa. Amma idan ka ce baka sani ba, ai dama kai dan adam ne, ba komai ya kamata a ce ka sani ba. Lokacin da kake ganin kai komai sai an ce ka sani dole, to a lokacin ka fara faɗawa ramin halaka. Kaga mala'iku da kansu sun ce ba su sani ba, la ilma lana. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da Zulqarnain. A Zulqarnain nabi a karan farko aka ce shin ya manzo Allah Zulqarnain annabi ne? Yace la adri, ban sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Yace la adri, ban sani ba wallahi, Zulqarnain annabi ne ko bai ba annabi ne, wallahi ban sani ba. Daga baya rawin ya ce sai muka sake tambayin manzo Allah, wai yala manzo Allah Zulqarnain annabi ne? Manzo Allah sai ce Zulqarnaini nabi. Manzo Allah ya ce Zulqarnain annabi ne. Ka gani? A farko amma ya ce bai sani ba. Akwai riwayar Abdullahi dan Amr ibn al-As, tana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 100 cif. Yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah madaukin sarki, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad. Allah madaukin sarki ba zai tsame ilimi, ba zai zare ilimi a lokaci ɗaya a cikin bayinsa kawai a waye gari ya zama gaba ɗayan mun zama jahilai ba, ba wanda ya san komai ba. Haka Allah zai ɗauki ilimi ba. Dan daga cikin alamar tashin kiyama shine Allah zai ɗauki ilimi gaba ɗaya. Har za a zo a waye gari wani mutumi zai na cewa akwai ta sura da muke karanta fa, sunanta suratul Fatiha. A Fatiha ma bai sai karanta ba. Qur'ani kakaf Allah zai ɗauke shi a zukatan mutane gaba ɗaya, a kwakwalan mutane. Fatiha wannan za a samu wanda ba zai iya karanta ta ba. Eh fa. To manzo Allah ya ce amma ɗauke ilimin ba wai za a waye gari dare ɗaya kawai an waye gari kowa ya zama jahili ba ne. A'a, ba haka ba ne. Kawai ilimin ne zai na yin kaɗan, zai na yin baya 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 baya. Duk malami idan ya mutu sai ka samu an rasa samun wanda zai mai gurbin sa. Idan malami ya mutu sai ka samu a ɗaliban shi an rasa wanda zai mai gurbin sa. Haka ilimin zai na yin baya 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 har zuwa a waye gari manzo Allah yake cewa hatta idza lam yabqa aliman walakin yaqbidu ilma bi qabdi ulama. Manzo Allah ya ce yadda Allah zai yi shine zai dinga ɗauke ilimin sa ya ɗauke malamai. Idan malamin nan mai ilimi ne Allah ya ɗauke shi, sai a samu wanda zai mai gurbin sa, to bai kai shi ilimi ba. Allah ya sa muna ganewa. Idan wannan aka ɗauke shi mai ilimi ne, sai a samu wanda zai mai gurbin sa, to bai kai shi ilimi ba. Albani Zaria tun da ya rasu kaga har yanzu ba mai gurbin sa ilimi ba. Babban abin da ya tada ko hankali a mutu a rasuwar Dr. Ahmad BUK shine waye zai mai gurbin sa ilimi. Duk wanda ya rasu kuma ko malamai, duk wani malami da ka sani, duk wanda ya rasu sai ka samu in yanzu ya mutu to waye zai mai gurbin sa ilimi irin nashi, sai ga an rasa. To a haka Allah zai dinga ɗauke malamai, to ilimin yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, hatta idza lam yabqa aliman. Manzo Allah ya ce har za a zo a waye gari za a rasa malami. Malami mai sunan malami za a rasa. Daga nan mutane za su dinga ɗaura rawanin malinta a kansu, ittakhadha an-nasiru asa'an juhala. Kawai sai a rasa malamai, sai zama sai sarakuna ake da su. Ga dai ilimin, ga dai mutum a kujerar malinta, ga rawanin malinta, amma kuma kawai shugaba ne. Kawai sarauta yake so da mukami da sunan a san shi. Babu ilimin kwata-kwata a kansa, baya karatu, baya bincike. Fasu'ilu, to ya zo ya zauna yana ci, ya ce shi malami ne zai karantar da mutane. Za a zo masa tambaya, akramakallahu, idan mace ta yi kaza ta yi kaza, idan mutum yana sallah yayi kaza yayi kaza, idan abu kaza kaza ya faru, ya akramakallahu ya za a yi? Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilm. Sai ce a ba matsala, abin da za a yi shine abu kaza za a yi. Sai ya ba da fatawa ba da ilimi ba, fadallu wa adallu. Zai batar da kanshi, ya zauna kan wannan fatawar da ya ba da da kuskure, ya batar da kanshi, ya batar da wani. Ai zaka tausayawa wasu fatoyin da zaka ji wani na bayarwa. Ai idan aka tambaye ka abu baka sani ba, na daga cikin cikar ilimi ka ce baka sani ba wallahi. Saboda dama baka saka ce komai ka sani ba. Ibn Hibban ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, hadisi na 1599. Al-Hakim an-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak shi ma ya kawo shi hadisi na 306.
Hadisi ne Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 3271. Abdullahi dan Umar yake cewa wani mutumi ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya manzon Allah, ayyul buqa'u shar, ya manzon Allah, a ban ƙasa a duk doron duniya wani gurbi ne yafi zama mafi sharri? Ina ne wanda idan mutum ya zauna ko ya tsaya a nan sai a ce wannan wajen ya fi ko ina sharri a ban ƙasa? Ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ki la adiri, ban sani ba, hatta as'ala Jibril. Manzo Allah ya ce sai na tambayi mala'ika Jibril, amma yanzu ban san ina ba ne mafiya sharri a ban ƙasa. Manzo Allah ya ce bai sani ba. Kaga ai duk wani wanda yake tinkawan ilimi a yanzu almajirin manzon Allah ne. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ina yafi zama sharri a ban ƙasa, manzo Allah ya ce ban sani ba, sai na tambayi Jibrilu. Fasala Jibril, da mala'ika Jibril sai manzo Allah ya tambaye shi, ya Jibrilu, wai a ban ƙasa ina ne fi ko ina zama sharri ne? Faqala Jibrilu shi ma sai ya ce la adri, ni ma ban sani ba wallahi. Jibril ba ya ce bai sani ba, hatta as'ala Mika'il, har sai na je na tambayi mala'ika Mika'ilu. Da mala'ika Jibril ya tafi ya tambayi mala'ika Mika'il sai ya dawo sai ya ce ya Muhammad, khairul buqa'i al masajid, mafi alkhairin gurbi a ban ƙasa shine masallatai a ɗakin Allah. Wa sharruha, mafi sharrin gurbi a ban ƙasa al aswaqu, su ne kasuwanni. Ahabbul buqa'u ila Allah masajiduha, wa sharruha wa sharrul buqa'i ila Allah aswaquha. Mafi alkhairin gurabai a ban ƙasa su ne masallatai a ɗakin Allah. Mafi sharrin gurabe a ban ƙasa shine kasuwanni, saboda hada-hadar da ake na haram da halal da cuta da zalunci da ihu da hayaniya. To amma idan kaga duk ilimin mutum ai bai kai manzon Allah ba, duk ilimin mutum bai kai mala'ika Jibril ba, amma duka musu tambaya sun ce ban sani ba. Da haka wannan shine tarbiyyar da mala'iku suka ba mu. Qalu subhanaka la ilma lana, Allah ba mu sani ba. Da kai ma sai ka ɗauki wannan rayuwar. Abubakar Siddiq wata rana yana zaune lokacin ya zama khalifa, sai wata kaka ta zo ta. Kaka ta zo ta ce ɗana ya mutu, ni kakarsa ce, ina da gadansa? Sai ce gaskiya ban sani ba, sai na tambayi sahabban manzon Allah. A al'umman nan kakaf, al'ummar manzon Allah a ilimi ittifaqi ne duk malaman duniya, in ka cire manzon Allah ba wanda ya kai sai na Abubakar ilimi. Amma bai san gadon kaka ba. Yace sai na yi tambaya, sai na tambaya ban sani ba wallahi, kaka tana da gado ko ba? Dan a Qur'ani da Allah bai ce a bata ba. Yawli abawaini aka ce li kulli wahidin minhum as-sudusu. Iyaye aka ce, to ai ba a ce wali jaddaini ba, ba a ce daga kakanni ba. Kuma in ma kaka namiji ne dai za mu iya cewa zai zo matsayin baba. To ita kaka mace wannan, ki bari sai na tambayi sabon manzo Allah. Ya tara sabon manzo Allah ya tambaye su. Aka ba shi fato cewa eh, kaka mace tana da ilimi idan ya zama ƴarta ba ta nan. Idan ya zama kenan ƴar kakar ba ta nan. Misali ni ce ina da uwa, uwata ma tana da uwa. Kaga yanzu uwar uwata kakata ce. To idan na rasu yanzu, idan mamata ba ta nan, mamar mamata za ta yi cin gadon mamata. Ta ɓangaren mamata kakata ce za ta yi gado, amma ta ɓangaren babana kuma kakata ba za ta yi gado, sai kakana ne zai yi gado. Abubakar ya tambaya ta dawo kuma ya bata fatawa, ya ce na tambaya ga abin da sabon manzo Allah suka faɗa mu. Wani mutum ya tambaya Abdullahi dan Umar wata mas'ala. Abdullahi dan Umar sai ya ce gaskiya ban da ilimin ta. Abdullahi dan Umar lokacin da Umar dan Khattab zai rasu, da ya ba da sunayen mutane guda huɗu ko shida ko bakwai wanda za su khalifance shi bayan mutuwa, sai ya ce amma ga Abdullahi dan Umar ɗana, ba shi nake so ku ba khalifanci ba, sai dai idan aka samu ƙuri'a mutum bakwai ne, uku suka ware, uku suka ware, ɗayan da zai rage zama Abdullahi dan Umar ne ƙuri'arsa, sai zama an yi uku da huɗu. Idan kuma gaba ɗaya aka yi nullifying ƙuri'ar a tsakanin mutum shidan nan gaba ɗaya kowa ya zama an gagara shirin da za a bawa, to shi sai zama khalifa a madadin su duka, tunda an gagara cire mutum ɗaya, dan saboda ilimin sa ya kai a bashi khalifanci, in ji baban Umar ɗan Khattab. Shi Abdullahi dan Umar ɗin wanda an yarda yana daga cikin fuqaha manya shakundum ɗin sahabban manzon Allah, abadila guda huɗu. An tambaye shi game da wata mas'ala, sai ya ce gaskiya ban santa ba, ban sani ba. Mutumin da ya masa tambaya sai ya juya ya tafi. Da mutumin ya juya sai ya ce madalla da Abdullahi dan Umar, an tambaye shi abu Ya ce bai sani ba. Madalla da irin wannan tsoron Allah da Allah ya ba Abdullahi dan Umar, bai yadda ya magana a addinin Allah da jahilci ba. Madalla, ya gode wa Allah bisa wannan tagomashi da Allah ya masa. A cikin muqaddimar Sahih Muslim akan asar na 16, babu bayanu annal isnad min ad-din, a muqaddimar Sahih Muslim, Abi Uqail Yahya ibn al-Mutawakkil ya ɗauko ya nakalto magana, ya ce wata rana yana zaune da Al-Qasim ibn Ubaidillah da Yahya ibn Sa'id. Wayannan manya-manyan shakundum ɗin masu ilimin hadisi ne. Jikokin sahabban manzon Allah ne. Ga Al-Qasim ibn Ubaidillah, ga Yahya ibn Sa'id suna zaune. Sai Yahya ibn Sa'id ya ce Al-Qasim, ya ce ya Aba Muhammad, shine kuniyar Al-Qasim ibn Muhammad, Al-Qasim ibn Ubaidillah. Sai ya ce ya Abu Muhammad, gaskiya zai zama abun kunya a gare ka a ce an maka tambaya a addini ya zama baka santa ba, kuma ka rasa sama wa mutane mafita akan wannan matsalar. Gaskiya na san wani abu ne wanda zai yi wuya a addinin musulunci ne ya zama ya faru. Shi yana ganin duk wata fatawa da aka tambayi Al-Qasim ibn Ubaidillah to ya kamata a ce ya sani. In ma bai sani ba to zai yi ijtihadi, dan ya kai matsayin mujtahidi, zai ijtihadi ya sama al'umma mafita. Yahya ibn Sa'id ya gaya wa Al-Qasim ibn Ubaidillah. Faqala Al-Qasim ibn Ubaidillah sai ya ce wa amma zaka, ya ce kai me yasa ka mun wannan kallon, me yasa ka mun irin wannan kallon? Sai ya ce saboda gaskiya a yau da muke rayuwa, ni na san babu wani mutumin da ya zama jikan khulafa'ur rashidun guda biyu sai kai. Kai ta ɓangaren babanka kai jikan Sayyidina Abubakar ne, ta ɓangaren mamarka kai jikan Sayyidina Umar ne. An gane? Kenan babansa da mamarsa, babansa ɗan Sayyidina Abubakar ne, mamarsa ƴar Sayyidina Umar ce. Kaga kenan kakansa ta wajen uba Sayyidina Abubakar ne. Babansa kenan ya karanta a hannun Sayyidina Abubakar Siddiq, da haka zai karantar da shi. Mamarsa ƴar Sayyidina Umar ce, ta karantu a hannun Sayyidina Umar, da haka za ta karantar da shi. Wani ilimi ya kamata a ce Sayyidina Abubakar bai sani ba, Sayyidina Umar bai sani ba? Sai da haka ka kai sha kundum ne ta kowane ɓangare, babanka masha Allah, mamarka masha Allah. Da haka ai dole ka ilimi. Wace matsala ce ta tafi karfinka? Faqala Alqasim ibn Ubaidillah sai ya ce aqbahu min zalika, ya ce abin da yafi muni, abin da yafi muni shine a tambaye ni game da abin da ban sani ba, in kalli wannan matsayin na wani cewa ni jikan Sayyidina Abubakar, ni jikan Sayyidina Umar, in gagara cewa ban sani ba, shi yafi muni a rayuwata. Ba ni da wani abu mafi muni a ta sama da in kalli wannan matsayin a tambaye ni abu ban sani ba, in gagara cewa ban sani ba, to shi kuma komai muni. Alaƙa ta da su babu abin da zai amfanar min idan har ban sani ba, ban sani ba ne kawai. Tarbiyyar da suka bani su iyayen nawa shine in ban sani ba, ban sani ba ne kawai. Idan zan kalli wannan matsayin ban sani ba, in yi magana da sunan addini cewa na sani, na cutar da kaina, na cutar da dangantaka da nake da shi da wayannan mutanen, ban riƙe amana ba. Yace ko kuma in ɗauki ilimi a wajen wadda ban yarda da cewa mutumin kirki ba ne. Ilimin hadisi kafin na karɓa a hannun mutum sai na tabbatar da mutumin ƙwarai ne. Malam, kuna jin labarin mutanen kirki? Malik ibn Anas, Imam Malik, ba muna jin shi ba? Imam Malik ibn Anas, wadda Malikiya da muke bi, ai maza ba ce ko? Shine mai littafin Muwatta Malik, Ibn Abi al-Qasim da hada Mudawwana, tambayoyi da aka wa Imam Malik ne. Imam Malik ibn Anas, Ibn Hurmus yake cewa Imam Malik ya ce ya dace ga dukkan malami da ke karantar da almajiransa ya gadan musu su sa a jikinsu, ya zama musu ɗabi'a cewa idan ba su san abu ba su ce ba su sani ba. Kowane malami ya dinga karantar da almajiran shi wannan, ku ɗauki ɗabi'ar cewa ban sani ba, ku ɗauki ɗabi'ar cewa ban sani ba, sai ka huta. Kullum aka tambaye ka abin da baka sani ba, ba za ka ji nauyi ba, sai ka ce baka sani ba. Wannan zai sa ba za ka yi magana a cikin addinin Allah ba sai da ilimi, dan ba zai zama ka abin kunya ba cewa baka sani ba.
Al-Haisam ibn Jamil, ɗaya daga cikin magabata, ya ce na halarci wata rana an zo wa Imam Malik ibn Anas da tambayoyi guda 48. Aka zo aka ce, ya Maliku, ga tarin tambayoyi mun kawo. Imam Malik to bismillah, aka zauna. Imam Malik aka zauna ana mai tambayoyi. A tambayoyi guda 48 ɗin nan, guda 33 ya ce duk bai sani ba. 33 ya ce duk bai sani ba. Kwata-kwata guda 16 ya ansa. Wannan mutumin tahowa yayi tun da ƙasa mai bala'in nisa, tafiyar wata da watanni yayi, ya ce zai taho garin Madina, kowa ya tara mishi tambaya, zai tambayi Maliku. Aka haɗo mishi tambayoyi, ya zo ya sa Imam Malik a gaba. Imam Malik, me matsayin kaza kaza kaza? Sai ce wallahi ban sani ba. Tambaya ta gaba, me matsayin kaza kaza? Ya ce ita ma ban sani ba. A cikin gaba ɗaya guda 16 ansa. Ya ce to yanzu Imam Malik ya za a yi? Kana nufin zan yi tafiyar wata da watanni, mutane su bani tambayoyinsu in koma in ce musu duk ka ce baka sani ba, me kake nufin jin gaya musu? Yace idan ka je ka ce musu Maliku ya ce bai sani ba. Ba shi kenan ba? Me matsalar ka? Ai kai dan aike ne, saƙon ni ne, in ma wani abu kunya ni ne ba. Ka je ka ce musu Maliku ya ce bai sani ba. Shi kenan, bawan Allah kuma ya tattara ya juya ya tafi. Ya ce Imam Malik ya ce bai sani ba. Al-Qurtubi ya ce duk wanda kaga a babin addini kowace tambaya aka masa shi ya sani, baya taba cewa bai sani ba, shi komai ya sani. Da ya sani zai ansa, bai sani ba zai ansa. Isu abin da yake ja masa wannan abu guda biyu ne. Neman suna, shi yana ganin abun kunya ne a ce an ce bai sani ba, shi yana ga abun kunya ne. Abu na biyu kuma shine rashin wa ilimi adalci. In dai zaka wa ilimi adalci, ai ya kamata ka ce baka sani ba. Ai Abi Dawud ya rawaito hadisi na 2106, hakan nan Tirmidhi a kitabun nikah babu sadaq, hadisi na 1114. Umar dan Khattab yake cewa daga yau sadakin mace a garin Madina ba zai taba wuce dirhami abin nan, ba zai wuce 40 uqiya ba, ba zai taba wuce uqiya 40 ba, wata riwaya dirhami 40. Dan abin da ya faru a cikin kasuwa ne, wani mutum ya ce Imam Malik ya ce ya Umar, lokacin Umar yana khalifa, ya ce abin mamaki fa gaskiya samari yanzu fa sun kasa yin aure. Sai Umar ya ce me faru? Yace ai matan gari gaba ɗaya sun tsawwala sadaki, sai an ba sadaki mai yawa. Sai Umar dan Khattab take ce a tara masa mutanen gari, tara musu capital assembly. Yace daga yau ban yadda sadakin mace ya wuce dirhami 40 ba. Idan mutum na ji ya biya kuɗi sama da dirhami 40, to abin da ya ɗoro a kai, idan ka biya 50, ya ce 10 kai zan ƙwace, ba zan miyar ma kai da ka biya sadakin ba, zan sa baitul mali ne kawai. Umar yana yin wannan maganan kawai wata mata ta yi carab a wajen, ta ce ya Umar, ya za ka yi da ayar da ke cikin suratul Nisa aya ta 20 wadda Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah madaukin sarki ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Allah ya ce idan kana da mata sai ka so ka canza ta ka maye gurbinta da wata matar daban. Kana da mata kawai sai ka ji ka gaji da ita, sai ka ce bari ka sake ta, za ka auro wata. Allah ya ce idan dai ba laifi ta ma ba, ba faɗa ba, ɓaci rai ba, Allah ya ce to kada ka matse matar ka takura ta. An gane? Wa tijmi da hunna qintaran. Allah ya ce a lokacin da zaka aure ta ka bata qindari. Qindari shine abin da ake cewa dukiyar aure. Kuɗi ne mai yawa qindari. A wancan lokacin suka ce qintar daidai yake da ukiya 12,000. Shine sadakin manzon Allah. Isna ashar uqiya wa nasha. Uqiya 12 da rabi. Uqiya ɗaya dirhami 10,000, dubu ɗaya ne. Kaga uqiya 12 dirhami 12,500. Haka manzo Allah yake biya sadaki. Dirhami 12,500. To qintar suka ce mafi ƙarancin kuɗi da za shi qintar shine dirhami 12,000. A yau rate of 1 gram na silver shine azurfa na silver a Najeriya, canjin Najeriya naira 286 ne.
Na 286. Idan zaka lissafa, idan zaka bayar da sadaki a wannan ayar, zaka biya 3,432,000 ne. Shine kintsari. 3,432,000. To Allah ya ce idan ka ba wa mace miliyan 3 da kusan rabi, Allah ya ce idan ka so zaka sake ta, zaka canza wata a gurbin ta, ba laifi ta ma ba. Allah ya ce kada ka karɓi komai a ciki. Tace ya Umar, ya zaka yi da wannan ayar da Allah ya ce idan aka ba mu kindari dirhami 12,000 kar a karɓi ko naira a ciki, kai ka zo ka mai da sadaki dirhami 40, ya zaka yi da wannan ayar? To a take Sayyidina Umar sai ce imra'atin asabat, mace ta dace da daidai, wa rajulun akhta'a, namiji irin Sayyidina Umar yayi kuskure. Umar ya ce aje a ba wa mata abin da kawai sadaki ya kama. Ba bai san ayar ba ne, amma kaga a lokacin ya manta ta, sai hukunci da kuskure, mace ta gyara masa amma sai ya karɓi kuskurensa. Wannan su ake idan ka ba da fatawa kana tsammanin daidai ne sai zama kuskure, ka janye fatawar, kar ka yi girman kai, ka canza ka karɓi daidai din. Wannan shine amana. Amma idan ka faɗa ba daidai ba, kana ganin da ka zo ka ce na faɗa ba daidai ba, ai za a ce na yi kuskure. Babu ɗan adam da baya kuskure, kullu bani adama cikar ɗan adam ne ma ya zama kana yin kuskure. Daga lokacin da kace baka yin kuskure, to a lokacin ba kuskure kai ba, laifi kai dan kai ƙarya. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce wata rana wani mutum ya tambayi Ali bin Abi Talib wani abu, sai Ali bin Abi Talib ya ce masa a matsalar hukuncin ta kaza ne. Wani mutum yana gefe sai ya ji Ali bin Abi Talib ya ba da fatawar ba daidai ba. Sai shi wancan mutum ya ce ya amiral mu'minin, afwan, tambayar da ka bayar fatawan nan ba haka bace, ga yadda take, ga yadda take. Sai Aliyu a take ce na yi kuskure, kai ne akan da ce malam ajiye fatawa ta ɗauki ta wannan. Khalifan duniya fa, ba khalifan gari ɗaya ba ko local government ba, khalifan duk duniya. Al-Baidawi mai littafin Muntahal Muna, Sharhi Asma'ullahi al-Husna, shafi na 134, ya ce da Allah madaukin sarki mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu. Yace abin da ake cewa a sunayen Allah al-alimu, sunan Allah al-alimu mai cikakken ilimi, ya ce yana da abubuwan da ya kunsa guda shida. Sunan Allah, ilimin Allah ba, yana da abin da ya kunsa guda shida. Yace abu na fari shine Allah madaukin sarki babu wani sashin ilimi da Allah bai san shi ba. Babu wani ɓangaren ilimi da zaka ce wannan ɓangaren ilimin Allah bai san shi ba. Misali a addini kaga muna cewa akwai ɓangaren ilimin Qur'ani, akwai tafsiri, akwai ɓangaren hadisi, akwai mustala, ɓangaren lugha, ɓangaren kaza. A boko kace misali akwai physics, akwai chemistry, akwai biology, akwai wane ne, akwai astronomy, akwai menene, akwai likitanci, akwai waye. Babu wani fannin ilimi da zaka ce Allah madaukin sarki ilimin shi bai kewaye wajen ba, babu wannan. Kawai ka yarda wannan. Kada ka ce to a ilimin ɓangare kaza Allah bai san shi ba, babu shi. Inda Allah bai san da shi ba, kai dan adam baka saka samu ba. Wa ma utitu min ilmi illa, Allah ya ce dan ilimin da aka baku ma fa dan kankani ne fa, da kake gani ana da shan koda, ana da shan zuciya, ana da shan hanji, ana da shan waye, transplant na wane ne. Allah ya ce duk a ilimin Allah dan kadan ma aka san muku wannan, ba da aka baku ba. To dole a ilimin Allah ka yadda Allah duk wani ilimi, duk wani ɓangaren ilimi Allah madaukin sarki ya kewaye shi gaba ɗaya. Abu na biyu kuma shine ka yadda ilimin Allah na kowane ilimi da yake tasowa a ƙarshen duniya, ka yadda Allah ya san shi tun kafin ya halicci duniya. Kada ka ce to ya za da ilimin connectivity, ilimin internet, ilimin wane ne, to ai shi ilimin ma yanzu ne aka samar da shi. Allah ya san da ilimin internet tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Da ya halicci alƙalami, ya ce Allah ya ce alƙalami ka rubutu, ya ce Allah mai zan rubuta? Allah ya ce alƙalami ka rubuta duk abin da zai faru daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya. Internet baya cikin abin da zai faru zuwa ƙarshen duniya? Yana ciki baya ciki? Yana ciki mana. Da haka alƙalami ya rubuta, kuma da ilimin Allah ya alƙalamin ya rubutun. Eh fa, da ka yadda cewa tun kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000, ilimin komai da zai faru a duniyan nan Allah ya san da shi kawai. Allah maɗaukin sarki bai shiga abin nan ilimin wani abu in ya canza. La yashghiluhu ilmun ilmu ma alima wala nihayatul ma'lumati aidan. Idan Allah maɗaukin sarki ya shagaltu da wani ilimi, ba za a ce wai ga wani ilimin da Allah ya shagaltu da shi, shagaltuwa da shi ya sa bai san wani ilimi ba. Ilimin Allah ba haka ba ne. A lokacin da yanzu kaga Ɗalibin ilimi ya ce ɗalibin tafsiri zai zama, zaka samu a nan zai fice. Zaka samu a ɓangaren hadisi me zaka samu bai da fice a nan ko? Zaka samu a ɓangaren mathematics sai ka samu a ba ƙwararre a mathematics ba ne. A ɓangaren in ya ƙware a mathematics sai ka samu kuma sai ka samu yana da matsala a ɓangaren biology. Ko misali sai ka samu a idan ƙwararren ɗan boko ne, sai ka samu idan aka zo ɓangaren addini sai ka samu sai dai shiru malamai su masa bayani. Sai ya ce mu a nan ba mu ƙware ba. Idan aka zo amma lissafin turanci a nan kuma mu masha Allah ni professor ne. Kaga lokacin da ya shagaltu da wani ilimi sai wani ilimin ya zamanto masa me? Baƙo, bai san shi ba. A can ka iya ce mishi jahili ma. Diyan da yanzu zan iya fassara ayar Qur'ani da hadisin manzon Allah, idan mata tana da ciki za ta haihu, idan tana naƙuda ta kasa haihuwa, ai ban isan ɗauko rizan ce bari in farka in cire yaran ba. Hanyar hadisi ne? Shi kuma likita yanzu idan rikicin auren sa ya rikice masa gaba ɗaya, yana fitowa a tiyata matar shi ta yi yaji za ta tafi gidansu, sai ya bugo ya ce akramakallah aikin ku ya taso. Na fito yanzu yanzu na a tiyata na cire wani yaro a jariri, wallahi ya juya ba dare ba, ya kwanta a kwance haka, amma Allah ya ce maka successful mun gama tiyatar, uwan lafiyan yaron lafiya. To amma ni kuma yanzu gidana rikici ya balle, mata ta yi yaji za ta tafi gida. Yanzu kaga ba tiyata shi bace ta gyara auren, sai an yi akramakallahu ne zai gyara auren. A nan tiyata ba za ta yi aiki ba, akramakallahu ne zai aiki. Idan aka masa mutuwa rabon gado, sai da ɗauko malami ya tsaya yana kallon shi, kana ta lissafi da nambobi, 1 bisa 8, 2 bisa 4, 1 bisa 6, 2 bisa 3, akwai ta'asibi, akwai kaza, akwai kaza, wane da wane in sun haɗu, wane ba zai ci gado ba, wane zai ci gado, sai ya buɗe baki yana zubar da yawa yana kallon ka. A lokacin da kai kuma yana tiyata yana baka labari na farka cikin leya ta farko da leya ta biyu, leya ta uku, na farka uterus, na farka wane ne, na kwashe ruwa, kai ma sai ka buɗe baki kana zubar da yawo. Kowa akwai ɓangaren da Allah ya bashi, a nan yayi fice, wani ɓangaren sai ka samu zero. Shi Allah madauki sarki wai dan ya babu wani ilimin da za a ce Allah da shi ya shagalta, wani ɓangaren kuma bai shagalta da shi ba, babu. Ilimin Allah kowane ɓangare gaba ɗaya ɗaya ne. Dole ka yadda a ilimin Allah babu wani abin da a tafiya ilimi na iya canzawa ya canza ma tunani. A ilimin Allah babu haka. Yanzu misali, zama na a nan sai na hango mutum na zuwa daga ƙarshen layin nan, sai na hango doguwar riga fara da jan abu a sama, jallabiya ce dai fara da jan rawani a sama. Namiji zan ce ko mace? Namiji ba, saboda maza ne suke sa jallabiya su sa rawani. Kawai sai da mutumin na zo ya zo kusa, kawai sai na ga ashe irin yara 'yan bokon nan ne wanda suka ɗauko sara kwanakin bayan sa jallabiya da hirami. Ashe mace ce. Kaga ɗazi ilimi na ya gaya min cewa yanzu kuma fa kaga yanzu bincike na ya tabbatar min da ke, kaga ilimi na akwai abin da zai canza min ilimi idan wani abu ya canza. To shi ilimin Allah babu wani abin da za a ce a farko Allah yana fahimtar abin kaman kaza ne, ko yana fahimtar abin a kaza ne, daga ƙarshe sai ya fahimci ashe abin ba haka ba ne ba fa. Ilimin Allah babu haka. Ilimin Allah ilimi ne na sanin haqa'iq. Allah yana sanin abubuwa ne a haƙiƙanin su, shi yasa ya kai a ce masa alimun din, masanin gaba ɗaya, shakundum a ilimi. Sannan babu wani abu da Allah bai san da shi ba. Na daga cikin cika ilimin Allah da batsewarsa, kowane abu da ka sani Allah madaukin sarki ya san da shi. Na daga cikin cika ilimin Allah shine babu wani abu da zai shiga wani lungu, wani saƙo da za a ce ɓuyansa ya sa ilimin Allah bai kai gare shi ba. Ilimin Allah ba haka ba ne, ya wuce nan. Eh, ku duba Zulaihat lokacin da ta kai wa Annabi Yusuf hari. Suratu Yusuf.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Kaga Allah ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. Matar da ta yake gidanta sai ta nemi sai ta neman makanta shi ya neme ta tara ita fasikanci ita. Wa ghallaqatil abwab. Malaman tafsiri suka ce ƙofa ɗaya bayan ɗaya, ƙofa ɗaya bayan ɗaya, ƙofa bakwai ta kulle. A shiga wannan ƙofar ai karab karab a kulle, a shiga wannan a kulle, a shiga wannan, sannan aka je uwar ɗakin ta. Ta cire kayan ta wa qalat hayta laka, ta ce kawai gare ka. A lokacin da wannan abin ke faruwa, ƙofofi bakwai a kulle, waye sai gani ba Allah ba? Sai ce qala ma'adallah, sai ce ina neman tsarin Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, ubangidana ya kyautata min, A zamantakewar mu bai kamata mu masa butulci ba. Allah madaukin sarki bai nagartar da azzalimai. Allah bai taimakawa azzalimai. Da haka ba zan yi zalunci ba. A lokacin ma Ubangiji ya kawo masa agaji, ya kawo masa taimako. Da haka duk inda ka kai wajen shiga lungu da shiga cikin kwari da saƙo, Ubangiji iliminsa ya kai wajen. Dole ka da wannan. Shi yasa daga cikin malamai suke cewa man Arafa anna Allah ta'ala alimun, duk wanda ya yarda cewa Allah madaukin sarki mai cikakken sani ne bi halihi, da halin da duk kake ciki Allah ya sani, sabara ala baliyatihi, sai kai haƙuri akan jarrabawa da Allah ya maka. Ai Allah ya san duk abin da ke damun mun nan. Ilimin Allah ya kai. Eh, ya alamu kha'inatul ayun ma tukhfi sudur. Duk abin da yake cikin zuciyarmu na damuwa Allah ya sani. Da haka ilimin Allah ya kai. To tunda ilimin Allah ya kai, ka yi haƙuri da jarrabawa da Allah ya kama maka, wallahi zai kama maka agaji. Sannan kuma ka gode masa akan duk abin da Allah ya baka. Godiyan nan kana yi, Ubangiji ya san ka gode masa. Sannan kuma duk abin da kai kuskure, to ka nemi afuwar Allah, saboda Allah madaukin sarki ya san kuskure kai. Ibn Taymiyya a Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin Fawaid Hadisiya a shafi na 40 ya ce akwai wasu hadisai da sun shahara a bakin mutane game da Annabi Adam. Yace amma dukkan su hadisan ƙarya ne. Kamar misali, akwai hadisin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula Muhammad ma khuliqat Adam. Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da ba halicci Annabi Adam ba. Wala khalaqtu, Allah ya ce laula Muhammad ma khalaqtu Adam. Wai Allah ya ce ba dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da ban halicci Annabi Adam ba. Wala khalaqtul janna, da ban halicci aljanna ba. Wala nar, da ban halicci wuta ba. Wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Manzo Allah bai faɗi wannan hadisin ba. Abdullahi dan Abbas ya ce wai auhallahu ila Isa, Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Isa an amana bi Muhammadin, kai imani da Muhammad, wa amur man adraka min ummatika an yu'minu bihi. Kuma ya Isa, kai umarni ga dukkan wadda ka riske su a zamanin ka su ma su imani da Annabi Muhammad. Falaula Muhammad, Allah ya ce ba dan Muhammad ba ma khalaqtu Adama, da ban halicci Annabi Adam ba, wala jannata wala nar, da ban halicci wuta ba, ban halicci aljanna ba. Wala qad khalaqtu al'arsha, Allah ya ce na ma halicci al'arshi alal ma'i, na daura ta akan ruwa, fadarabat, al'arshi sai ta fara tangal tangal, fa katabtu alaihi la ilaha illallah, sai na rubuta mata la ilaha fasakana, al'arshi na sai ta tsaya. Wannan hadisin ma hadisi ne batil, hadisin ƙarya ne. Dalili, rawin wannan hadisi shine Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an abihi an jaddihi an Umar. Qala Umar dan Khattab yake an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi suka ce a cikin hadisin shi wannan hadisan guda biyu a cikin su akwai ruwat wadda makaryata ne, bayan nan a cikin su akwai wadda ba a san su ba, bayan nan hadisin an rasa tushen sa. Akwai riwayar Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ana abihi an jaddihi Umar dan Khattab an Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce lamma qtarafa Adam al-khati'a, lokacin da Annabi Adam, za mu zo mu ji ayar amma yana ga zai kai baɗi. Lokacin da Annabi Adam ya ci itaciya, shine ayar gaba. Lokacin da Annabi Adam ya ci itaciya, da ya ci itaciya, qala ya rabbi, Annabi Adam da ya zai roki Allah madaukakin sarki afuwa, sai ce ya rabbi, ya ce ya Ubangiji na, as'aluka bi haqqi Muhammadin, Allah ina roƙonka da haƙƙin manzon Allah, ina roƙonka dan haƙƙin Annabi Muhammad, lama ghafarta li, Allah ka gafarta min. Faqala wa kaifa arafta Muhammadan, Allah wai sai ya ce ya kai ka san Muhammadu, ya tambayi Annabi Adam. Qala, sai Allah ya ce li annaka lamma khalaqtani, Annabi Adam sai ya ce Allah lokacin da ka halicce ni biyadika da hannayenka, wa nafakta fiyya min ruhika, Allah sannan ka busa mun rai daga gare ka, rafa'atu ra'asi, Allah na daga kaina, fara'aitu ala qawa'im al'arsh, a jikin filolin al'arshi, ginshikan al'arshi, sai na ga maktubun, an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Na ga rubuta wannan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa'alimtu, sai na gane annaka lam tudif ila ismika illa habbul khalqi ilayka, sai na gane cewa babu bawan da zaka jingina sunan shi zuwa ga sunanka sai bawan da ka fi so a cikin halittunka. To da ka ce Muhammadu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, na gane cewa ka fi son Muhammad sama da dukkan halittunka. Qala sadaqta, Allah sai ya ce ya Adam kai gaskiya. Walaula Muhammadin ma khalaqtu, ba dan Muhammad ba da ban yi halitta ba. Wannan hadisin malamai suka ce bayan Ibn Taymiyyah ya ce kullum hadisin mawdu', Ibn Taymiyyah ya ce dukkan wannan hadisan hadisan ƙarya ne, awahiya ko hadisi ne bara gurbi, la min ruwatil hadis, li'anna min ruwatil hadis, daga cikin da suka rawaito wannan hadisan akwai Muhammad bin Usman, akwai wani mutum mai suna Muhammad bin Usman, bal mawdu'un. Shi wannan malamai suka ce yana kirgo hadisin ƙarya ya saka a cikin littafi hadisan falala. An gane?
Kuma sannan ai wannan hadisin karan kanshi ya ci karo da ayat suratul Zariyat, wa ma khalaqtul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kaga ya ci karo da ayan nan ko? Wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba illa liya'budun, sai dai su bauta mun. Shi kuma hadisin ya ce an halicci mutum da an halicci wuta da aljanna da mutum da waye da annabi Adam ma dan annabi Muhammad. Ai kaga ya shahara a bakin mu ai a ce an yi wuta da an yi duniya da lahira dan manzo. Eh, a dan abautawa Allah ya duniya da lahira. Allah ya sa. Amma kuma ittifaki duk duniya kowa ya yarda a cikin halittun Allah kakkaf ba wanda ya kai manzon Allah daraja. A wannan kan aqida ce, ka riƙe shi. Idan baka yarda wannan ba ma za a tuhumi imaninka. In kana ganin shi, manzo Allah ya ce ana sayyidu walad adam wala fakhr. Manzo Allah ya ce duk yayan annabi Adam ba wanda ya kai ni, ni ne shugaban su. Manzo Allah ya ce ba alfahari nake ba, har annabi Adam yana bayana. Shi baban nawa ma yana bayana. Babana Annabi Ibrahim Abul anbiya shi ma yana bayana. Annabi Musa wanda Allah ya magana da shi, shi ma on the back. Eh fa kowa yana bayana. Manzo Allah ya ce ni ne jagora. Liya liwa'ul hamdu, manzo Allah ya ce tutar godiya ma Allah ranar kiyama tana hannun ni jagora. Ai je mun karanta hadisin. Wannan kam cewa halittun Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, aqida ce, in ka kida ita ma kai arni ne. Eh, amma Allah ba wai ya halicci duniya lahira dan annabi ba ne. A ba wannan kuma dan ayyukan abota Allah ne. An gane? Amma ba wanda ya kai shi daraja, wannan ittifaki ne. Al-Hakim ne Saburi, wannan hadisi na cikin al-Mustadrak, yake cewa fihi majhul. A cikin hadisin akwai da ba mu san su ba. Wa huwa Abdullah ibn Muslim bin Muslim al-Fihri. A cikin sa akwai Abdullah ibn Muslim al-Fihri, la nadri man huwa. Yace mun ma san waye ba. Kuma ya rawaito hadisin nan daga Ismail ibn Maslama ana Abdurrahman ibn Zaid, ya ce shi ma ba mu san shi ba. Ta yaya hadisin zai inganta? Shi yasa ya ce hadisin ƙarya ne. Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Hadisul Qisas a shafi na 29 ya ce cewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuntu nabiyyan, wannan ma hadisi shi ma ya shahara bakin mutane. Manzon Allah ya ce wai ni annabi ne, wa Adama bainal ma'i wa tini, a lokacin annabi Adam yana tsakanin ruwa da ta'o, ba gama halittarsa ba. Manzo Allah ya ce ni a lokacin ma ni annabi ne. Wa kuntu nabiyyan, manzo Allah ya ce kai ni fa na zama annabi ma, wala Adama wala ma, babu ma annabi Adam a lokacin, kai ruwan da za a halicci annabi Adam a kwabala kassa ma da za a halicce shi da shi ma lokacin babu ma ruwan, ni annabi ne. To ya haife shi a lokacin, aya fasa aka yi, yana da mahaifiya, yana da mahaifi. Allah ya sa muna ganewa. An gane? Hadha lafz kadhibun batil. Ibn Taymiya ya ce wannan lafazin a hakan shi hadisin ƙarya ne. Akwai riwayar Tirmizi, qila ya Rasulullahi mata kunta nabiyyan, ce an tambayi manzo Allah, ya manzo Allah yaushe ka zama annabi? Qala wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Yace lokacin da na zama annabi, annabi Adam yana tsakanin rai da gangan jiki, kenan bai gama zama mutum duka ba, an fara sa masa rai. Albani ya zaifantar da hadisin a cikin silsilatu da'ifa a shafi na 472 zuwa shafi 475. Akwai riwayar Irbad ibn Sariya cewa inni in anni inda Allahil maktub, manzo Allah ya ce inni inda Allahil maktubun, manzo Allah ya ce ni ina rubuce a wajen Allah khatiman nabiyina, cewa ni ne cikamakon annabawa, wa anna adama lamanjal min fidinihi, a lokacin ma annabi Adam yana kai kawo a cikin tabansa. Wannan hadisin hadisi ne mursal, shi kuma yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne mursal. Tabi'i ne ya ce wai a tabi'i ne, tabi'i ya tsallake abin nan, ya tsallake sahabin da ya ji a hannun abin nan, tabi'i tabi'i ne ya tsallake tabi'i, sai ya ce Irbad ibn Sariya ya ce. Ya kamata tabi'i tabi'in ya ce tabi'i ya gaya mar, ya ce sahabi ya gaya masa manzon Allah ya ce. Mun gane? Farkon hadisin cewa inni la maktubun khatiman nabiyina, manzon Allah ne ƙarshen annabawa, wannan aya ma ta tabbatar ko? Yawa, wannan daidai ne. Cewa amma annabi Adam yana tsakanin tabo da ruwa, ni a lokacin ma an rubuta cewa ne ƙarshen annabawa, wannan gabar hadisi ne mursal, shi ma hadisi ne mai rauni. Abin da zaka riƙe shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam martabarsa da darajarsa da kimarsa wallahi baya buƙatar sai an yi ƙarya don a girmama shi. Wallahi alazim, darajar da Allah ya wa manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu ma kadai sun ishe mu. Dukkan sunan manzo Allah da zuwa Qur'ani guda huɗu, ba wanda Allah ya kira manzo Allah haka dan yayi magana shi, labari Allah yake ba mu. Wa ma Muhammadin illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Kaga Allah ya ce wa ma Muhammadun, annabi Muhammad bai kasance ba illa rasulun, face manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun zo gabanin shi. Duk inda ka sunan manzo Allah su guda huɗu a Qur'ani, gaba ɗayan su labari Allah yake baka, saboda daraja da kima da martaban manzo Allah, Allah baya kiran sunan manzon Allah haka. Wannan bai shi mu karaman manzon mu ba.
Da haka ba sai an mai ƙarya ba sannan za a nuna darajarsa. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya a abin da bai faɗa ba kai mutum wuta ne. Hadisi cikin sahihain, manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce wanda ya mun ƙarya da gangan, ko da wani irin ƙarya fa, ya ɗaga daraja ta, daga mutunci na, ya ɗaga kima ta, martaba ta, ya mun ƙarya, in dai ƙarya ya mun ya ce na faɗa ban faɗa ba, manzo Allah ya ce ya tanadan wa kanshi masauki a cikin wutar jahannama. Da haka wayannan hadisan sun shahara a bakin mu, amma sai dai ba hadisai ne da sun inganta ba. Kamata ya mutum ya kauce wa faɗin su, shine mafi salama gare shi, dan kare ji wa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.